Warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyon a cikin wannan channel tamu ta Abdul H Boy TV, inda za mu yi magana akan wasu 'yan abubuwan da suka shafi Remitano, kamar irin su yanda zaka sa security da kuma yanda zaka yi verification ɗinta da yadda zaka yi mining da magana akan group mining da dai sauran wasu abubuwa, musamman ga wanda bai daɗe da ya rijista ta ba, wani abin da sai mutum ya kasa fahimta take. To da farko dai, na farko dai, wanda ka zo mashi da wani language, abin da zaka fara yi na farko, zaka zo ka taɓa nan, zaka zo ka taɓa nan wannan kamar yadda kuke gani, sai ka zo nan kawai kai la'akari da wannan duniya nan, sai ka canza ka maida shi English. Da ka shiga kowane yare take, yawanci za ka tana zuwa da wannan Vietnam ɗin nan, to ba ruwanka, sai ka maida shi English. Ni ta already a English take kamar yadda kuke gani. Sai na ƙasa kuma wannan, sai amfani da wannan tambarin ko wata ƙasa ka gani, ka taɓa shi, sai ka nemo Najeriya kamar yadda kuke gani, sai ka nemo ƙasar da kake. Yawa, mu 'yan Najeriya ne, sai mu taɓa Najeriya. To zaka ga idan ma a wani yare take, ta dawo a English kamar yadda take. To kamar yadda kuke gani, idan mutum zai fi tafi zai taɓa nan. Sai da yanzu ba shi muka zo yi ba. Abinda za mu magana yanzu na farko shine akan group mining. Group mining ya yake, kuma ya ake yin shi, kuma menene amfanin shi? To na farko dai, in zaka zo group mining, bari mu taɓa nan. Group mining, kamar yadda muka sani, shi wani mining ne kamar kana mining ɗinka na solo, na wanda kai kaɗai ne kawai. Kullum in kai mining za a baka 0.48 idan ka yi verify. Idan kuma shi kuma group mining wani group ne wanda yake haɗe da mutum kaman biyar, wani mutum 10, wani mutum 15, wanda za ku haɗu mining a tare. To wani za ka samu 0.8, wani 0.6, wani ma wani RENEC za ka samu idan kai joining ɗin group ɗin. Za ka iya tambayar wani ya turo maka link ɗin group ɗin su, za kuma ka iya creating ɗin group ɗinka, amma sai ka sa da sabbi. Zai dai kullum idan ka shigo nan bayan yanzu na already ina mining, idan ka shigo nan ka saba, ya kamata ka ma saba da wannan. Da ka zo nan already solo mining, ka taba mining ɗinka nan, ni na riga na yi mining. Sai ka zo ka taba nan group mining kamar yadda kuke gani. Da ka taba group mining, sai ka zo nan ka taba, za ga ya maka quick join ɗin nan, sai ka taba shi kamar yadda kuke gani, successfully join RENEC mining. To yanzu na riga na yi joining ɗin shi, ga yana sun ce min "You receive one RENEC." Kun gani? Kun ga idan ni kaɗai ne nake yi, sai na yi kwana 2 kenan, kwana 2 ko 3 ma kamun in haɗa 0.6, ga in haɗa wani RENEC. To amma amfani, to shi wannan ba ta daɗe da introduction ɗin wannan group mining ɗin ba, kuma gaskiya yana da kyau sosai, yana da kyau gaskiya a riƙa duk in kai mining ma ka riƙa taɓa shi gaskiya kamar yadda kuke gani. Shi kuma wannan wani ne na daban shi ma. To yanzu sai mu tafi kuma, in misali idan mutum yana so ya yi verification ɗin account ɗin shi, zai zo ya taɓa nan kamar yadda kuke gani. Idan za ka yi verification ɗin account ɗinka, sai ka jawo nan ƙasa, ga verify account nan, verify account, sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani. Shi wannan maganan referral, duk wanda ka gayyato za ka riƙa samun kaso 40 na abin da ya samu a yini idan ya yi mining kenan. To kamar yadda kuke gani, nan shine inda za ka zo. Dama level 1 verification shine na abin ganin na phone number. Level 2 basic document verification, kamar irin su a ce state ɗin da kake, ƙasar da kake da sauran su ne wannan level 1 ɗin nan. Sai level 2 shine inda za ka sanya national ID card ɗinka ko voters card. Suna karɓan voters card, suna karɓan NIN slip na takarda ma faran nan, amma me wanda yake da color printing yadda za a ga hotonka. Sai bank verification, shi kuma ba ma dole ba ne. Wannan dai level 2 ɗin dai shine mahallin shi haɗin gaskiya, kamata duk wanda ya buɗe ya yi shi. To sai kuma abu na uku da nake so yi magana shi kuma akan Google Authenticator. Mutane da yawa ba su san shi ba. Google Authenticator yana da amfani, wata dama ce wadda za ta baka, wadda za ka ƙara security ma account ɗinka kamar yadda kuke gani. Shi kuma yadda za ka tashi, za ka zo nan setting, za ga har suna ma warning ɗinka cewa, kamar yadda kuke gani a nan sama haka, "May have been watching your email, please enable authenticator authentication to protect your phone." Yawa, Remitano will not process hacking report on account. Saboda haka idan aka yi maka haka hacking ɗin account ɗinka, to ba za su yi wani processor akai ba, saboda kai ka bada dama. To amma idan kana so ka sanya Google Authenticator, za ka zo nan da yanan authenticator authentication. Shi authenticator authentication za mu je mu ga yadda yake. Kamar yadda kuke gani, sai ka zo nan, sai ka danna enable. Kana danna enable, zai kawo ka step na farko, zai ce ka je ka yi downloading din shi a Play Store. Idan da Apple kake amfani, sai ka je a Apple Store ka ɗauko shi. To ina amfani da Android ne, zan taɓa nan Play Store kamar yadda kuke gani. Tunda ni already ma na yi downloading din shi, to ga wanda dai bai yi downloading ba, da ya taɓa shi zai danna nan gurin ya yi downloading din shi. To bari ma in yi update din nawa. To kamar yadda kuke gani, abu na farko dama shine wanda zaka fara yi, ka fara downloading din shi. To kamar yadda kuke gani, kada ya bata mu lokaci, bari mu koma kai tsaye. To yanzu ka je ka yi downloading din shi na farko, sai ka zo nan, sai ka danna next, next. Kamar yadda kuke gani, kun ga ai ga step 1 nan. To yanzu step 2 za mu shiga.
Yanzu ka shiga step 2, za ka zo ka ɗauki wannan abin kai kwafi ɗin shi ko kuma ka yi scanning, amma yanzu mu kwafi za mu yi kwafi ne kawai. To yanzu na riga na yi kwafi ɗin shi, sai in koma cikin authenticator ɗina kamar yadda kuke gani, sai in je cikin app ɗin authenticator ɗina. Maybe ma already ya riga ya sauko akan wayata. To kawai sai in shiga cikin shi. Ga yana installing. To kamar yadda kuke gani, ga yana ɗan yin installing. Already na riga da na yi downloading ɗin shi, kun ga na farko ko, sai kuma na yi copy ɗin wannan code ɗin. To za mu je mu sa code ɗin mu ga yadda ake amfani da shi, ga wanda bai san shi ba kenan, saboda wasu da yawa sun san shi kuma suna amfani da shi. To ban san ko zai ba da dama a yi screen recording a cikin shi ba. In dai kuna iya gani yanzu, gashi nan wannan kamar da kuke gani, Facebook ɗina ne nan, da kuma sauran ma dai application da yawa suna amfani da shi. Gaskiya wannan authenticator ɗin, ko ka sa password ko hakan aka yi maka, ya samu mutum ya samu password da komi, to dole sai ya ce maka ka sanya wannan authenticator ɗin. Haka kai ma idan ka manta wannan code ɗin wanda ka yi copy, to akwai matsala gaskiya, saboda sai ka yi da customer support ka san tambayi wasu abubuwa kamun su iya buɗe maka shi. To kamar yadda kuke gani, sai ka zo nan, sai ka danna wannan add ɗin nan. To ai ga na scanning ɗin nan, mu kuma key ne muka kwafo, sai mu taɓa wannan enter set of key, sai mu zo mu danne nan wurin set of key, mu paste, sai mu bashi suna, mu kaɗai muka san ko na ina ne wannan. Tun da na Remitano ne, zai iya rubuta Remitano account, sai ka bashi sunan dai da kake so, sai ka danna nan add, ba ruwanka da wannan time base ɗin, sai ka danna add. To yanzu na riga da na buɗe shi kamar yadda kuke gani, ga yanan gurin wannan. To yanzu step na uku za a ce, bari mu koma mu ga step na uku me za su ce mana ni. To yanzu step na farko mun yi downloading, step na biyu mun yi copy, mun je mun yi adding din shi, sai step na uku, next, za mu danna next. To step na uku kuma ya ce mu ɗauko code daga shi authenticator ɗin, mu zo mu testing anan. To sai in koma. To wannan kaga sai ka ɗan yi sauri kenan, ba ma anan ba, ko a Facebook ka sa shi, ko a ina ne ka sanya shi, to da kayan ne zai yi copy, ko a ina ne ka sanya shi. Gaskiya wurin sanya shi sauri ake yi, sai a yi sauri a zo a testing, sai a danna enable. To anan, to authorization fail, san me ya faru ba. To a taƙaice dai kada ya bata mu lokaci, ina jin wannan daga thumbprint ɗin wayata ne. To amma dai yanzu wannan idan kai haka zaka kai enable ɗin shi kenan. Wannan shine ka buɗe authenticator, wannan rubutun zai ɓace ya bace tuba. Kuma ku sani ba a amfani da VPN kamar ka kunna ɗan makulli ko wani abu wurin shiga wannan, saboda wannan dama mun sani illegal ne, kawai dai mutanen mu ne suna yi hankalin su kwance ba tare da wani abu ba. To kuma kamar yadda kuka sani, shi wannan application ɗin, kamar yadda kuke gani, wani zai ga nashi haka, wani kuma zai ga nashi ba haka ba. To wannan ba wani abin damuwa bane ba. Kamar misali idan ka zo nan ka taɓa nan wurin home ɗin nan, sai ka zo nan ka maida shi old version, amma ba dole sai ka mai version ba, kana iya ma barin shi a yadda yake kawai ka riƙa, tunda zaka iya mining a koda yaushe. Amma dai abin da nake roƙo gare mu, dan Allah mu samu yi verify da ɗin nan, saboda har ma sanar ka ba da za su yi banning ɗin account waɗanda ba a yi verification ba zuwa nan da wani lokaci. Saboda haka ya kamata, kamar da muka sani, ko a exchange ma ko irin bayanan, za ga idan baka yi verification ɗin nan ba, za ga akwai abubuwan da ba za ka iya yi ba yadda ya kamata. Saboda gaskiya ina wannan ɗin mu, da Allah mu samu mu yi verification, mu kai level 2, mu kai level 2. Da farko za mu riƙa samun 0.48, kuma zai ba mu dama ko da yaushe, ko miliyan nawa muka samu, za mu iya zuwa mu dankana ta a cikin wannan exchange ce wadda ta hi Binance daɗewa, ta hi Binance daɗewa, kuma game da wasu ke cewa ta ma hi Binance daɗin aiki. Kuma kamar da kuke, duk wanda zaka gayyata zaka danna wannan invite friend, duk wanda in kana so ka yi inviting din wani kenan. In ka danna nan, kana iya sanya email ɗin shi, in ta email zaka tura mishi, ko kuma kawai ka danna nan copy link. To yanzu link ɗinka ya yi copy, sai ka je ka bashi, sai ya yi register. Idan ya register, sai ya zo ya ɗauko application ɗin ko ya abin gannan, ko kuma wuri kawai ya sign up with Google account. Wannan shine dai a taƙaice yan ƙananan abubuwa dai waɗanda za ka yi, wanda abin da ya shafi mining ɗin nan gare ka, kai da ka buɗe wannan exchange sabuwa, ko kuma ma ka buɗe ta ka fara mining sai ka bari. Wannan da shine a taƙaice. Allah ya ba mu sa, Allah ya sanya mu abin gari. Allah, idan wannan ne zuwan ka channel na farko a wannan TV channel Abdul Hajj TV, dan Allah ka taimaka ka danna min subscribe, kuma ka yi min like na wannan bidiyon, inda hali ka min sharing din shi, domin duk idan nayi wani update, kuma ka danna min alaman ƙararrawa, domin duk idan nayi wani sabon update, ba ma akan Remitano ba kaɗai, da sauran wasu mining application da suke legit ne, da ma lokaci har da platform da dai wasu abubuwa da suka shafi cryptocurrency, forex da kuma platform, duk ina kawo a cikin wannan channel din na. Da Allah ka taimaka min kai mun subscribe, shine kawai abin da za ka yi mai in ji daɗi. Nagode, nagode sosai, sai mun sake haɗewa a cikin wani sabon bidiyon.